Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Da na sani na yi da kaina a yau ina kokawa. Ni na biye sharin zuciya a yanzu na yi rubutawa. Sarƙaƙiya ce ta sarƙaƙi zuciya a yau ba hutawa. Da na sani ke ya ce sarƙaƙiya ne rubutawa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Sarƙaƙiya mugun ƙulli akwai wuyar kwancewa. Ni na yi hangen dala a kurkusa ashe da akwai nisa. Na kama ganye na bare shi yau gani na faɗi ƙasa. Ashe mutunci ne madara yau.
Sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya.
A'a. Baby, baby, ya kake? Ya gida, ya aiki? Na ce bari in kira na gaishe ka. Ba na laifi ba, ko da na kashe ɗan masu gida. Gaskiya ne. Baby kenan. Amarya, amarya ta gobe? To lafiya ƙalau. Amma dai ina maka albishir da cewar ko da zan kasance amarya, na san ba zan kasance amaryarka ba. Domin maybe zan zama amaryar Alhaji Hadi. Baka ji ne? Abin da ka ji na faɗa maka, na ce maka ni amarya ce, amma amaryar Alhaji Hadi. Sai ina mai baka haƙuri. Abin da ka ji kenan. Sai dai kai mun fatan alkhairi. Allah sarki rayuwa. An yi ba kai ɗan yaro.
Na tuni mai labari.
Alhamdulillah. Alhaji, na dawo.
Na. To.
Kawai ka fara shirye-shiryen biki.
Ko da ka ai ka ce addu'a yake ba wani surkullen wannan abu yake ba. Ka ce almajirai ne da shi ba.
Ai Alhaji, na yadda da malamin nan.
Na ji a jikina man
Ai malami ne wanda ya yadda da Allah. Baya wani abu wanda yake na kauce hanya. Kawai almajiransa zai sa a yi ta gaya wa Allah. Idan kuma yi ma insha Allah za ka ga biyan buƙata.
To ka san me za mu yi? Wannan Malam Bashir mai buga aibi ba?
Eh. Eh.
Shi ya kamata a samu guda nawa ya kamata a buga? Me sunan uban wannan yarinya ne?
Ina jin ka Alhaji. Malam Musa.
Malam Musa. To ita kuma sunan dai biyun za a sa yar asalin ko zaran ko kuma ya kamata a yi tsara aibin yadda zai zama ya abin nan.
Ai Alhaji, Zara ƴar asali za mu sa domin kowa isan mu muka samu.
Kuma ita kadai ce.
Insha Allah.
Da haka ta fito a hakan yayi daidai. Yanzu abin da za a yi, ka je ka gaya Malam Bashir. Da Allah a buga aibin nan, amma matsalar da za mu fuskanta aibin nan a buga shi da yawa.
Eh. To shikenan.
Da kaga mu masu jama'a ne ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kamar nawa kaga za a buga shi?
Abu kamar guda 2,000 ko 3.
To shi kenan ka je ka gaya masa.
To insha Allah.
Amma kuma mata ne mu kaga. Magana ta gaskiya na bi wasu hanyoyi ne na kulumboto da sauransu har na jawo ra'ayinta. Wannan shine gaskiyar magana.
Ya salam. Wannan shine asalin sarƙaƙiya. To amma ba komai. Yanzu dai Alhaji Tani ya riga ya ƙare. Ya kamata yanzu za ta koma ciki saboda na ga lokacin da suka ɗiba mana yafi. Kai kuma mai da ita za a yi dole.
Yanzu me ta za a yi barista?
Yanzu kai kuma za mu ƙarasa mota sai mu ƙarasa magana. Za mu san yadda za a yi.
Mu je mota.
Na yi kuka har na gaji na rasa ya zan yi da raina. Sarƙaƙiya yau na shiga waje sharan kuka na. Sarkakiya, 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 Sarƙaƙiya, sarƙaƙiya.
Tanimu, ina ka samo yaron nan, Tanimu?
Alhaji, dama Musin yana wajena.
Iye? Sani mai sunan baba. Allah sarki.
Komai baba.
Oh, Tanimu, yarba da mai hannu da kai.
Gaskiya shekaru da dama.
To, salamu alaikum.
Salamu.
Kuma sauran bayani wannan kuma sai hankali. Na gode.
Gaskiya ne.
Eh, na gode.
To Alhaji, yaron nan Musin yaro ne yaron kirki, yaro ne kuma mai ladabi, yaro ne kuma mai hankali.
Oh, yau dama Tanimu ai saɓani aka samu. Yaron na fita aka haife ma kansa a dukushe ya zo saboda tsabar biyayya. Ai ba wani matsala wajen wannan. Wancan aka dai da aka samu shi ya kawo matsala, duk gidan da ya rikirkice.
To dan Allah dan Annabi a dinga haƙuri Alhaji. A dinga yin haƙuri.
Ai tsautsayi ne. Kaga tsautsayi ne. Ba taɓa samun matsala a nan gidan irin wannan ba. Ko kaɗan. Kuma kai ma ka sani. Inda ita ka sani. Ka san eh.
Amma yaron nan yaro ne na gari. A dinga yin haƙuri dai dan Allah.
To na gode ta nemo, ba komai, ba komai.
Yawwa, zan koma.
Allah ƙara zumunci ta nemo. Allah ƙara. Do Allah, ai dai ba na ɓata ma ko a zaman mu da kai.
A ba wani abu Alhaji.
To ni ma haka.
To zan koma.
To salamu alaikum.
Zan koma.
Salamu kai mu ƙara.
Zan koma. To.
Oh, ba komai kaji.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa Musin, a kiyaye.
Na insha Allah.
Samu mahaifinka.
Dama ba laifinsa.
Na gode, a gaida antin na.
Dama ba laifinsa ba ne mata ne, makirci mata ne wallahi tallahi. Mai sunan baba?
Baba, ni dai ina daɗa ƙara ba da haƙuri da dai
Oh, kai. Yau wani haƙuri kuma an gano bakin zare tsaba. Ai ka bar wannan zance kawai, la ta jasa su kar a matsa binciken hukuncin su ake ne. Kyale wannan zance kawai. Ni to ba zan ce to Allah ce.
a ba komai baba, sai haƙuri insha Allah.
Sannu mai sunan baba, sannu kaji. Sannu, yanzu ka je kai wanka. Ka je kai wanka. Ka cire komai a ranka, ni ma na cire. Ka ji duk wani haya-haya da aka yi ba ka cire ta a ranka kamar ma ba a yi ba.
Dama baba ko sau ɗaya wallahi ban kurɗe ka a rai ba. Ita ma addu'a nake Allah ya shirye ta ya sa ta gane duk abin da take.
Allah sarki. Ai duk wannan barin wuta da aka kai a da amma kake mana gaba ɗaya.
Addu'a kawai nake baba a kan.
Allahu akbar. Sarki mai sunan baba. To je ka.
Na gode.
Je ka mai sunan baba.
Huta lafiya.
Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Yaro dai ya lallotse kai jama'a. Allah ya sauke. Oh. Kai wannan lamari, wannan lamari mata.
Ya kamata dai kamar yadda nake gaya miki, kin ga lokaci yana ta gabatowa na bikin nan. Mu je asibiti a yi wannan test ɗin. Kin san ba na zargin ki da bibiyar maza, amma me saboda yanayin cututtukan na zamanin nan, musamman sickle cell. Kin ga mu zo mu haifi 'ya'ya su su sha wahala, mu ma mu sha wahala. Haba, ki haƙuri. Wannan abun ni ina gaya miki ne domin taimakon kaina da ke kanki gaba ɗaya. Eh.
To shikenan, tunda ka faɗa haka, ni dama tsoro na ɗaya kawai a ce mu je gwaji a ce jinin mu ya zo ɗaya.
Insha Allah.
Shine kawai tsoro na, amma tunda ka faɗa hakan zan je in faɗa wa iyayena duk abin da suka faɗa kan haka zan faɗa maka insha Allah. Amma ni wallahi da ka fara min wannan magana har raina ya ɓaci sosai.
Wallahi. Yauwa, to kin ga idan kika je kika yi shawara da mom da dad ɗin, na san insha Allah su ma za su sake ƙarfafa miki gwiwa akan wannan al'amari. To ki ɗan yi murmushi mana. Haba dan Allah. Kin san yadda nake ƙaunar ki fa a raina.
Kamar yadda nake ƙaunar ka.
To ɗan mu murmushin nan dai. To sai yaushe? Eh, Allah dai ya nuna mana wannan rana.
Amin. Sai da na ce maka kar a je a yi test ɗin nan, akwai abin da nake tunani a raina. Amma ka yarda ka ce sai an je an yi, gashi nan ya mun zo an yi, abin yana ba da matsala kuma kowa ya sani a cikin makarantar nan. Yanzu ya kake so in yi da raina?
Duk irin gwagwarmayar da na sha a kanki, hatta mahaifiyata sai da ta ce na rabu da ke, amma na lallaba ta akan ta yi haƙuri. Ni dai ina ƙaunar ki. Eh, haba da Allah.
To inda har kana so na, me zai hana ka bi umarni na? Mu je mu kashe kanmu mu huta.
A'a, gaskiya ba zai yiwu ba.
Kaf cikin yan makarantar nan sun tsane mu.
Kin ga gaskiya ba zai yiwu mu je mu kashe kanmu ba. Ki tuna fa, ba fa mu muke da kanmu ba, Allah ne ya halicce mu. Yanzu idan muka je muka kashe kanmu, mun zo mun sha wuya, kuma can mun je mun fada cikin wuta. To me muka yi, me ribar mu a ciki?
Daman ba so na kake ba.
Ya za ki gaya min haka? Eh, haba dan Allah. Yanzu har ni ki kalli ido na ki ce ba na son ki. Eh.
To ya kake so in yi da raina? Na ce mu je mu kashe kanmu, ka ce ba haka ba. Ka san wani irin ƙalubale muke fuskanta a cikin makarantar nan.
Ai ba ke kaɗai ba ce, ni kaina ba irin yanzu ki duba da Sadiq da Yusuf duk yanda muke da su sai ka ce wani mai kanjamau, amma duk gudu na suke yi.
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Me sunan baba? Me sunan baba? Kai, tunanin me kake naka mai sunan baba? A zauna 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 zauna. Me yake faruwa? Eh? Menene? To kaga, duk da ka ki magana. Kana ji na? Ka san mun yi magana da kai na ce ka nemo aure ko? To wannan magana tana nan. Ka ji ko? Allah sarki, yaran nan Hajiya ya tuno wallahi. Ya haƙuri Hajiya ko? Eh? Hajiya ka tuno? Mai kalle ka ni ma ya kasa fahi da kukan wallahi. Wannan yaro, wannan yaro.
A'a. Me ya same ki? Ki gaya min. Me yake faruwa? Me ya same ki? Firdausi, me yake faruwa ne? A'a. Firdausi, me yake faruwa ne? Wani ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuka nake ji.
Eh.
Sala, me faru da ita?
Wallahi ba Firdausi ne take ta kuka tun ɗazu, na rasa me yake damunta.
Sala, ina mamanku?
Maman tana ciki.
To bari in je same ta, wakila ta faɗa mata. Ina zuwa.
Ki shiru kin ji? Ki shiru. Da Allah ya.
Wallahi na yi mamakin ganin ka. Saboda ban yi taɓa tunanin zan gan ka ba.
Duba duk tunani ya sa gaba ɗaya duk na canza. Waya maganan makaranta ne ya kamata mu koma fa.
Wallahi ni ma abin da nake tunani kenan. Amma zai yi wuya a ce mu je makaranta ba a kore mu ba.
Duba fa yanda ko wucewa muka yi a layi daga mai nuna mu sai mai yi mana shune da baki. Gaskiya dai ni dai shawarar da na ga ya kamata. Kuma me zai faru tunda yanzu ba mu san me ma matsayin zaman da muke a gida ba. Kawai ya kamata mu koma makarantar.
To shikenan, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Tunda kin ga zaman namu ba abin da yake tsinanawa.
Gaskiya ne, ni ma zan yi ƙoƙari insha Allah in ga ya da mu. In Allah ya so ya yarda, kuma sannan duk abin da za mu ji ko mu gani mu yi haƙuri.
Gaskiya ne, ni dama ba na jin ki kawai dai saboda dai yanayi ne dai.
Ba matsala insha Allahu.
To, bari in zo mazan koma tun kan su zo ma su fara.
Kai dai kawai ka taya ni da addu'a ka ji.
Ne bari kawai dai in wuce ma dai waya kawai.
To shikenan, ka gaida gida.
An ɗora mini laifin da ba ni ne na aikata ba, gani a cikin tsaka mai wuya babu hanya duk na duba. Gashi babu hujjar da za ta nuna ba ni ne na aikata ba, na barwa Allah masani shi za ya fidda ni daga
A'a, ɗan uwa, sannu da zuwa.
Anti sannu da zuwa.
Yawwa, sannu da zuwa.
Ina yini?
kukana.
Lafiya lau, ina gajiya?
An wuni lafiya?
Da na sani
Lafiya lau, ya gida?
Madalla.
Lafiya lau. Mun
Ya
ƙeya ce
same ku lafiya?
kuna nan lafiya?
gashi yanzu na
Lafiya ƙalau
To
yi da kaina,
wallahi anti.
madalla, 'yan gidan fa?
na
Duk
Lafiya ƙalau wallahi.
biye wa sharrin
jama'a lafiya?
Lafiya lau wallahi.
To madalla.
zuciya gashi rai yana yin ƙuna.
Yawwa, wani information na samu dangane da wannan ƴarki da ake nema.
Cutar ƙanjamau gare ni mai karya garkuwar jikina, na zama abin ƙi ga
Kuma yanzu na ji suna cewa za a kama ki da ke da Alhaji.
Me ta yi kuma?
ƙawaye na har ma da ‘yan uwana.
Saboda yarinyar nan ta janyo muku magana ta yi kisan kai.
A ina kuma?
Wallahi yanzun nan dai abin da yake faruwa, saboda ina da wani aboki da yake ɗaya daga cikin ma'aikatan tsaro, shine yake gaya min yanzu. Na ce to ban ga ta zama ba, dole sai na zo na same ki. Domin na gaya miki yarinyar nan ta bar gidan nan ma a yau, don komai zai iya faruwa. Ta tafi gidan yaya babba. In ta je can ma ba fitowa za ta yi ba. Saboda ina so in Allah ya sa da daga yanzu yadda nake yanzu zuwa gobe za a je a neman mata biza domin ta bar ƙasar nan.
To ba damuwa.
Yawwa.
Shikenan, Allah kai mu gobe.
Amin.
Allah kai mu gobe.
Amin. To zan koma.
Allah kai mu.
To a gaida gida, a gaida gida. Wannan yare asirin mu zai tono, inna lillahi wa inna ai ni ma ban ga ta zama ba. Gwara ma iyo biza gaba kiɗan mu bar garin nan. Tashin hankali. To Allah ya kyauta. Allah ya rufe asiri. Nan abu ba ƙarami ba ne.
Tsaka mai wuya babu hanya duk na duba. Gashi babu hujjar da za ta nuna ba ni ne na aikata ba na barwa.
Haka.
Baby, wallahi na gaji, ina za mu tafi ne haka?
To ki haƙuri mana. Yanzu wannan tsayuwar da kika na yi, ina tunanin yadda za mu yi da wannan gawan ne, saboda kin ga rana ce, duk inda muka tsaya yanzu kin gani idan mutane yana kanmu. Amma yanzu tuni tun muna tafiya nake ta tunanin yadda za mu yi da wannan gawar. Yanzu na gama tunanin inda za mu kai ta. Don haka ina tunanin kawai yanzu abin da ya fi sauƙi, wannan ma ɓata lokaci muke a nan, tun kafin dare mana kawai bari mu ƙarasa.
Sarkakiya, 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 sarkakiya. Oh, sarkakiya, sarkakiya, sarkakiya.
Ni ina muke ta zuwa ne haka, baby?
Na ce miki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, na gano inda za mu kai ga wannan. Wai kin manta tashin hankalin da muka shiga a baya ne? Tun da na ce miki na yi tunanin inda za mu je, ki haƙuri mana, mun kusan zuwa, ba gashi tafiya muke yi ba.
Ba wani ƙarshen ta dai shawara na za a dawo dai a bi. Kawai na ce a je a aje motar nan, mu wurga da motar mana gaba ɗaya da gawan kaki.
To rana ce yanzu, idan ba mu tunanin yanzu duk inda muka tsaya yanzu mutane suna kallon mu, in ba mu tunanin inda za mu kai ga wannan inda mutane ba sa kallon mu ba, ya yake me yake tunani?
Wallahi da na sani da ban biyo ka ba, da na barka da gawan nan na yi zama na a cikin gida ne kaɗai. Ai sai da na faɗa maka mu je mu gaya ma hukuma, ka ki yadda a gaya ma hukuma, da yanzu ba mu cikin wannan tashin hankalin.
Wannan wata magana ce kuma ta daga baya, abin da zai faru ya riga ya faru. Ki yi haƙuri mana, kin manta halin da muka shiga a baya ne? Ko kina so ki ƙara sana cikin wani halin ne? A'a, na ce miki haƙuri, na riga na yi tunanin inda za mu kai ga wannan. Mu jefar da ƙwallon mangwaro mota da kuwa da guda, hankalin kowa ma ya kwanta.
Hey, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewa fa kai ka nemo mafita fitin Allah ji tafiyan da muke ta yi kamar za mu bar garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ka mana maganin musiba. Allah ka yaye mana. Allah kai ka ga halin da muke ciki. Allah ka cire mu daga cikin wannan halin da muke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baby, me?
Sweetheart, ma'aikata.
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Ganin boot ɗinka?
Za mu je ɗan nan ƙasa ne na unguwa ni da iyalina. Ba wani abu.
To ni ya za a yi na san ba komai a ciki bayan ban gani ba.
Yadda bai ba gashi ka leƙo ba ka gani ba.
Koyan aiki zaki? Ai aiki na nake yi.
Ba koya ma aiki za ta yi.
To aiki ya faɗo kanka in ka buɗe min boot ɗin.
Yalla bai, sauri muke, ana jira na ne.
Alhaji kaga ita take tuƙi ko kai?
Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya. Oh, sarƙaƙiya, sarƙaƙiya, sarƙaƙiya,